أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin tumbi. Ma'ana wani ciwo ne wanda yake kawo yawan cin abinci sosai. Yawan cin abinci sosai kuma sai ya kawo ya sabbabar da yawan fat, ma'ana jiki ya yi girma, naman mutum ya ƙaru, kuma sai a samu tumbin shi ya zama ƙato sosai. Ba wai tumbi na lafiya ba kamar wanda suke da wadata suna cin mai kyau suna shan mai kyau. A wannan tumbi ne amma ba tumbi na lafiya ba. Don mun yi mafarkin ciki tumbi wanda yake ƙato amma na lafiya na jin daɗi, mun wuce wannan. Ga abin da shi Abdulgani a Nablus ya fasara a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 49, babu ta'i, babi da yake magana akan harfi ta'i. Yake cewa shi idan mutum ya ga ya samu irin wannan tumbi ɗin ba na lafiya ba, tumbi na yawanci, to lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa zai zama mai cin riba a cikin kasuwancinsa. Ma'aikacin gwamnati ne kuma zai zama mai cin ainihin kuɗin cin hanci da rashawa, kuma zai zamanto mai kwaɗayi a cikin al'amuran duniya, zai zama mai son duniya sosai. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.